Muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Tumar da masu kalma da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau na duba batutuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da sauran batutuwan da ƙasa ke ciki. Mu kuma tattauna shirin tare da bakin da muka gayyata. Yau a cikin shirin namu na Siyasar Najeriya a Yau na wannan rana, wanda ni Sadiq Nuhu zan gabatar, za mu duba matakin da wata kotun tarayya nan Abuja ta ɗauka na wanke tare da sallamar Abba Kyari, tsohon jami'in ɗan sanda da ke yaƙi da manyan laifuka a Najeriya, daga wasu zarge-zarge da hukumar yaƙi da sha da fataucin muggan ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA, take yi masa. Sai dai hukumar, bayan hukuncin da kotun ta ɗauka, ta fitar da sanarwar cewa manya-manyan ƙararrakin da take yi a kotu akan shi Abba Kyarin suna nan, kuma za a ci gaba da yin su daga na ranar 16 ga watan Maris da muke ciki. Yanzu haka ta wayar, wato hanyoyin sadarwa, wato hanyar yanar gizo, kai tsaye tare muke da Mr. Abraham Unaji, ɗaya daga cikin 'yan Najeriya masu sa ido akan harkokin yau da kullum da suke faruwa kuma masu fafutukar cin hanci da rashawa, wanda ya tare za mu gabatar da shirin. Abraham Unaji, kana tare da mu kai tsaye?
Barka da yamma, ina jin ƙwarai da gaske.
To madalla, da fatan mu ne lafiya, Malam Abraham.
Barka da yamma, ya kishin ruwa?
Lafiya lau, mun gode Malam, alhamdulillah. To Abraham, ina ji abu ne sananne a hukumar yaƙi da sha da fataucin muggan ƙwayoyi ta Najeriya, NDLEA, tana zargin Abba Kyari da laifuffuka da dama, akwai safarar muggan ƙwayoyi da sauran laifuffuka da take zargin shi a kai. To amma kuma wani ci gaba da aka samu a yau shine wata babbar kotun tarayya a nan Abuja ta wanke shi Abba Kyarin daga zarge-zarge, musamman zarge-zargen rashin bayyana kadara da ita hukumar NDLEA take wa Abba Kyari. Ko a matsayinku na masu sharhi kan harkokin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya da matsalolin da ƙasar ke fuskanta, ya kuka ji da matakin da ita kotu ta ɗauka na wanke shi daga waɗannan zarge-zarge da hukumar NDLEA take mishi?
Muna yi wa masu kallon mu barka da yamma. A taƙaice, wannan labari da ya zo abu ne mai ban sha'awa, wanda kuma ya zo ne a lokaci wanda na ɗaya muna da sa rai, saboda duk tuhuman da aka yi ma shi Abba Kyari, ASP ko?
Eh.
Duka zargi ne, kuma ya nuna cewa ba haka ba ne. Kaga to yanzu a taƙaice dai gaskiya zai halin da kenan ko? Saboda na ɗaya, kaga a tun zamanin shi marigayi Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji rai, tun lokacin wannan abu ya faru, kuma ya ƙaryata duka zarge-zargen da aka yi mashi. Saboda ya nuna cewa bai da duka wannan ƙadarorin, kuma ma ko yana da su, kuma ma wanda ya yi ya gada ne. To yanzu dai za mu ce barka
da arziki.
ASP Saboda aƙalla dai muna ganin dai gaskiya ta fara nuna kanta.
To Abraham Unaji, bayan da ita kotun tarayya ta wanke shi daga tuhumar da ita hukumar NDLEA take mishi cewa bai bayyana kadarorin shi a Abuja da Maiduguri ba da sauran laifukan da take zargin shi a kai. Ita hukumar NDLEA ta fitar da sanarwa a yau, ita ma tana cewa eh, ta ji matakin da kotun tarayya ta ɗauka na wanke shi daga zarge-zargen da take mishi. Amma ta ce asalin ƙarar da take yi a kan shi na safarar muggan ƙwayoyi da ta'amali da muggan ƙwayoyi, ta ce suna nan a gaban kotu. Kuma NDLEA ta ce zuwa ranar 16 ga wannan wata da muke ciki na Maris za ma a ci gaba da sauraron shari'a da take mishi. Ko ya za ku ɗauki wannan magana ka kwatanta ta da wanke shi da kotu ta yi a ɗaya ƙarar da ita NDLEA take ma Abba Kyari?
Me yasa muka ce ai tafiya ake a hankali, kuma ita kotu ba ta ƙarya. Saboda ita mata ne wanda ta rufe idonta da baƙin ƙyalle, in ka duba ita Sarauniyan kotu.
Tambarin kotu.
Tambarin kotu. Kaga dai ta rufe idonta ne, sai kuma ta riƙe wuƙa ko?
Eh.
Tana cewa ita ba ta mara ma kowa baya. Ko gwamnati ne ta yi ƙarya, za ta ƙaryata gwamnati. Saboda haka muna nan muna kallo, saboda mu ko da muna cewa muna yaƙi ko kuma muna magana akan cin hanci da rashawa, muna kuma duba cewa shi wannan mutum da aka kama, wai shin duka wannan abin da ake zargin shi haka ne, ko kuma dai an yi amfani da siyasa ne saboda a daƙile mashi duka ƙarfin da yake da shi ko kuma ikon da zai samu. To nan muna nan mu ma muna dube. Saboda haka magana na cewa NDLEA tana cewa wai har yanzu suna nan, ai mu ma muna nan muna kallo, saboda duniya gaba ɗaya suna kallo. Kuma muna sa rai wata rana nan ba da daɗewa ba za a ce eh, alhamdulillahi, barka a Abba Kyari. Saboda duk abin da ake tuhumarka da shi ka fito ƙararren baka ba wanda aka yi maka cewa a'a, ko kuma da gaske ne ko ƙarya ne. Mu ba mu ce muna mara mai baya ba. Amma mu abin sai zan mana kamar siyasa ne ya shigo cikin al'amarin. Saboda haka muna nan mu ma muna sauraron su su ci gaba da tafiyan su. Mu ma a ƙungiyance muna nan muna dubawa. Saboda ita gaskiya ɗaya ne. Komin daɗewa, komin lokaci, ko yaya daɗewanta, sai ka ga wata rana an samu mafita. Saboda haka muna yi masu cewa su yi dai, su yi kuma don Allah, kuma su tuna cewa gobe ba su ba ne a gwamnati. Yawwa.
Abraham Unaji, idan za a iya tunawa, a shekarar ta gabata fadar shugaban ƙasa ta fitar da sunayen mutane gwammai waɗanda aka ce shugaban ƙasa ya musu afuwa. Daga cikinsu akwai waɗanda suka yi laifuka da dama, akwai waɗanda suka yi laifuka da dama, har ma ya zama na jam'iyyun adawa, musamman madugun 'yan adawar Najeriya Atiku Abubakar, yake zargin fadar shugaban ƙasa da yin afuwa wa waɗanda ake ganin manya-manyan dillalan ƙwayoyi ne ko masu laifi ne ko masu cin amanar ƙasa ne, a gwamnatin tarayya ta rufe ido ta musu afuwa. A wannan list da gwamnatin tarayya ta fitar a shekarar ta gabata kafin a canza shi, 'yan Najeriya sun ta zira ido ko za su ga sunan Abba Kyari. Ko ba komi an san shi a matsayin mutum ne mai yaƙi da matsalolin tsaro, 'yan fashi da makami da masu garkuwa da mutane, kuma an ga rawar da yake takawa wajen yaƙi da wannan matsalar. Sai 'yan Najeriya suna ganin idan har fadar shugaban ƙasa ta yi wa mutane da dama afuwa daga cikin waɗanda aka zarge su da ɓata ƙasa da safarar muggan ƙwayoyi kamar yadda 'yan adawa suke faɗi, to bai kamata a ce sunan Abba Kyari ya ɓace a cikin wannan list ɗin ba. Ko kai kayan mamaki rashin ganin sunan Abba Kyari a cikin list ɗin wanda shugaban ƙasa ya musu afuwa a shekarar ta gabata, kuma akwai buƙatar in za a yi afuwa wa waɗansu a nan gaba a sa sunan Abba Kyari a ciki?
Eh, in ka duba kamar wannan wanda aka dinga zargin su da wannan irin laifuka, mutane ne wayansu ma sun yi shekara 20, shekara 10, wayansu kuma ma sun fi shekara 10 da wayansu ma har sun kusan 20 da wani abu.
A gidan yari kenan.
Saboda ita haka gwamnati take abinta a gidan yari. Kaga ana musu kallon cewa biki dai akwai Akwai alaƙa cewa wannan mutane suna wannan gidan kuma sun gane kurinsu kuma sun gyara halinsu. Saboda haka akwai wasu wanda lallai sun yi wannan laifin, wayansu kuma sun nuna cewa a'a, wannan laifin ma ba mu muka yi ba, kawai kala an dai mana zargi ne. Wayansu kuma kila an haɗa baki ne da su, abin kuma ya fashe. Saboda haka shi kamar Abba Kyari ba lallai ba ne saboda an yi wannan sunaye da aka ba da a lokacin nan, ba lallai ba ne sunan shi ya fito ba. Saboda har yanzu maganar shi nan tana nan, inda Bature ke cewa fresh, wato tana nan har yanzu ana dube-dube, ana investigation.
A gaban kotu kenan, kotu bata riga ta yanke hukunci ba.
Gaban kotu. Bata yanke hukunci ba.
Inda kotu ta yanke hukunci ne.
Yauwa, za a ga to shi ma za a yi cewa to tunda ai kotu ta yanke hukunci kuma bata ta ce to bari ta sa shi a bayan a kurkuku, to nan ne za a ce to a duba wai shin Abba Kyari menene laifin shi, kuma yanzu menene tunda an kawo shi a tsare shi a nan, to shi ma bari a duba menene yanzu a matsayin shi. To haka ake wannan irin tafiyan.
Malam Abraham Unaji, mu duba wannan matsala ta shaye-shaye da ake fama da ita a Najeriya, wacce ita hukumar yaƙi da cin wato yaƙi da safara da shan muggan ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA take zargin Abba Kyari akan shi. Na sani matsalar tsaro kusan abu ne da kowa ya sani cewa tana da alaƙa da shaye-shaye. Shi yasa ita wannan hukumar ta NDLEA a baya take tabbatar da cewa laifuffukan da ake aikatawa a cikin al'umma, matsalolin tsaro da sauran matsalolin a cikin al'umma, kusan kaso 90 da wani abu shaye-shaye ke jawo shi. Kenan Abraham Unaji, za a iya danganta ƙaruwar matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya da shigowa da muggan ƙwayoyi da ake cikin Najeriya, matasa ko al'umma na karɓa suna lalacewa, hankalinsu ya fita, su riƙa ɗaukan makami suna tayarwa mutane da hankali, suna kashe mutane ba gaira ba dalili a Najeriya?
Eh, to in ka duba duka wannan harka na miyagun ƙwayoyi da waɗansu abubuwa marasa kyau, abu ne wanda in ka duba yawancin abin da kaga yake faruwa, 'yan siyasa ne suke kawo wannan duk gurɓatattun rayuwa ga matasa. Saboda in ka duba akwai matashi wanda ya isa ya je ya sana'a, sai a bar su kamar 'yan baran siyasa ko kuma an bar su ne saboda karnukan siyasa. Don ka ga ɗaiɗaikunsu da suka yi wannan harkokin na ƙwaya wanda har aka kama su, in ka duba sai a ce wai shin ya kuka samu irin wannan irin kaya haka, irin kayan ƙwaya, ko kuma sai ka ga wai to ni tambayan ma da nake shi ne, wa yake ba mu wa'annan mutanen kuɗin nan da suke sayan ƙwaya? Aikawa a siyo kayan nan. Yanzu muna wani lokaci ne wanda siyasa ya fara kawo jiki. Siyasa ya fara kawo jiki. Akwai wani zai nuna maka cewa shi ta koyaya sai ya ci siyasa, sai ya ci zaɓe, ta koyaya sai ya sa inda za a yi ko ba a so ko ana so sai an ƙaddamar da shi. Saboda haka za a ga suna ta za su talo da ƙwayoyin har lokaci in ya sai ga sun fara ba ma matasa.
Na'am, Abraham Unaji, kana tare da mu? To ina ganin ga alama akwai tangarɗar hanyar sadarwa.
Suna ta kawo irin wannan halaye na banza da wofi suna sa matasa. Yasa muke cewa a wani gurin muna cewa NDLEA ta ci gaba da wannan aiki da take. Yana tare.
Eh, muna tare da kai, muna tare da kai.
Yawwa, saboda haka in ka duba yawancin laifuffuka nan da kake ga na matasa da ake cewa wai sai ka ce akwai matashin da ko kuɗin shan gari bai da shi. Amma kuma za ka gan shi da tramadol, za a gan shi da cough syrup. Yanzu cough syrup kawai, kwalban cough syrup kusan 5,000 ne.
5,000.
Shi da shi. Sai ka gan shi yana da ƙwaya na kusan 20,000 a aljihun shi. Sai ka tambaye kanka ka ce wai shin wannan mutum da ba zai iya cin abinci ba, amma kuma ga shi da ƙwaya a hannun shi.
Wa yake ba shi kuɗi? Ya yake samun kuɗin? Me yasa wai shin ba zai iya yi ma kanshi karatun ta natsu ya ce ai yanzu ya kamata tunda yana da wannan, amma saboda manyan su suke wannan dukkan muguntan da kake gani. Ba za su ba yaran su ƙwaya ba, ba za su ba ma yaran su rashin karatu ba, sai dai yaron talaka, yaron wanda bai da shi, shi ne suke sawa a gaba suna lalata su. Kuma kar su mance cewa wannan yaran da suke ba su ƙwaya, a lokaci zai zo yaran su kuma za su komo su dawo cikin wannan yaran, saboda muna ta gani yana ta faruwa. Saboda haka in suna yi ma Allah kuma sun sani adalci ne, to su ci gaba. Amma in sun san abin da suke bai kamata ba, to su daina. Kuma su dubi wannan yaran, ai duk yaro da aka ce maka ɗan Najeriya ne, yaro ne na kowa. Bai kamata a ce wai ka ce ka ware naka ka bar naka don wani ya lalace ba, ai ba bai da daɗi.
Na'am, Abraham Unaji, muna tare ko?
Ya ƙwarai.
Na'am, to Abraham Unaji, a wannan shekara 2026 da muke ciki, shi Janar Buba Marwa mai ritaya, wanda shine shugaban wannan hukuma ta yaƙi da sha da safarar muggan ƙwayoyi ta Najeriya, bayan da shugaban ƙasa ya ƙara wa'adin shugabancin shi saboda ƙoƙarin da yake yi na yaƙi da wannan matsala a Najeriya. An ji sanarwar da hukumar ta fitar cewa a sabuwar shekarar da muke ciki ta 2025 za ta ƙara zage damtse, za ta yaƙi matsalar sha da safarar muggan ƙwayoyi a Najeriya. To amma Abraham Unaji, wata matsalar da ake fuskanta shine ana ganin ita wannan hukuma ta NDLEA, duk da ƙoƙarin da take yi yanzu na yaƙar wannan matsala a Najeriya, tana da ƙarancin ma'aikata, domin akwai wuraren da babu ma'aikatan, ko kuma akwai ma'aikatan amma ba su da kayan aiki isasshe na zamani wanda za su riƙa sa ido akan iyakokin Najeriya, musamman iyakokin Najeriya ta ƙasa da ake safarar muggan ƙwayoyi zuwa cikin Najeriya. Ko me ya kamata gwamnatin tarayya ta yi don ƙara ƙarfin ita wannan hukuma, a ƙara musu ma'aikata, a ƙara musu kasafin kuɗi a budget, sannan a samu musu da kayan aiki na zamani ta yadda dukkanin iyakokin Najeriya za a sa ido a kawar da wannan matsala ta safarar muggan ƙwayoyi a cikin Najeriya?
Shi kamar shi Malam Buba Marwa mutum ne mai adalci, mutum ne wanda ya san ya kamata. Saboda haka mutum ne wanda kuma a tun lokacin da aka kafa wannan hukuma na NDLEA a zamanin gwamnatin Abacha, tun lokacin nan kaga yana wannan gwamnati, saboda lokacin yana gwamnan Lagos. Ko ba gaskiya ba? Saboda haka a lokacin nan yana tare kuma da wannan gwamnati na Abacha. Saboda haka ya san dukan wannan matsaloli, kuma a lokacin ai Lagos kamar in za ka ce kamar irin su Obalende, irin su Island da su waye, ga su nan dai. Nan ne za ka ga asalin wanda ake shan ƙwaya. Nan ne za ka ga asalin 'yan yara marasa ji wanda suka bar gida da daɗewa. To yanzu ka ga a wannan ɗan lokacin wa'adin da ya yi a lokacin da yake Lagos, duk ya kawar da wannan dukan mugayen halaye. To saboda haka suna ga ko da gwamnatin Buhari ta kawo shi a lokacin, ai mun yi barka. Saboda mutum ne mai adalci, mutum ne kuma wanda ya san ya kamata. Kaga ko dole a yi da shi, saboda shi ka san shi a shi nashi discipline ɗin a soja, shi military police ne. Saboda haka suna da ilimi irin nasu daban. Sun san duk wani abu da ya kamata, kuma sun san su suna bin abu diddigi. Saboda haka kaga ko yanzu da gwamnatin a Tinubu ta ƙara mai wa'adi, abu ne mai kyau. Sai kuma wannan na batun ma'aikata. Kaga shi a duniya gaba ɗaya, yaƙi da mugayen ƙwayoyin nan ba ƙaramin aiki ba ne. Ƙasashe kamar su Cambodia, irin su Italy,
Su Mexico.
Wanda ake yin ƙwaya sosai. Yawwa, nan za ka ga kuma tun da daɗewa muna gani ma lokacin za a nuna mana a fina-finai, kuma har yanzu ba daina ba. Saboda haka sai ka ce to shin a Najeriya mu duka duka ma da wannan duka mugun rayuwar, na ga duka duka bai ma kai shekara 50 ba. Saboda zan tuna a da lokacin da aka kafa NDLEA a Zaria, suna da babban babban prison.
Ce mashi ko inda ake aje Wannan masu mugun halin.
Masu laifi.
Yauwa, in ka je ka ga wannan gurin, in ka je ka ga abin nan lokacin nan, ai shi Allah ya ji ɗan rai Bamaiyi, shi ne kwamanda na wannan NDLEA lokacin Abacha. Kuma ba ƙaramin hukunta mutane suka yi ba a lokacin. Kaga tun a lokacin ma wani ƙwaya ake sha, wani ƙwaya ma ake, amma yanzu abin ya lalace. Yanzu a ga yara yanzu ba sa komai, sai gan su ƙarƙashin bishiya, sai ka gan su ƙarƙashin, ka gan su a tasha, ka gan su suna ga gurare daban-daban. Kuma yanzu ƙwayan ma har masai, sai ga wani ya je ya kafa kun hancin shi a masai. Sai ka ce to wai shin ya aka yi aka kai har wannan lokacin? Amma abu ne wanda ita faɗa nan in za a yi ta, ba kawai gwamnati ba ko kuma NDLEA ba kawai. Dukkan mu 'yan ƙasar nan muna da laifi. Dukkan mu a ƙasar nan duka ya kamata mu tashi mu duba inda kuma ya kamata mu duba, mu duba inda ya kamata kuma mu yi, mu yi. Yau saboda haka ba za mu cike komai ne ka bar ma NDLEA ba. Akwai wanda ka gani abin kawai da ya kamata su yi shine su ba da, kama a ce akwai toll free line da ake ba da, wanda na ga kwanaki sun ba da, amma yawanci ka kira ma layukan ba su ma shiga. To nan da za a ga to shin in ma kana so ka ce to a layi kaza akwai yara haka, zaman su zaman banza ne, ba abin da suke sai da shan ƙwaya da shan irin kayayyakin banzan nan. To ba za ka ma iya kira balle ka faɗa. To kaga duka irin wannan shi ne ya kamata, saboda ya zama kamar inda police suka ce, "If you see something, you say something." In ka ga abu, ka faɗa abin da ka gani. To haka muke so NDLEA ta fito ta ce duk wani ɗan Najeriya, duk abin da ka gani da ka san bai kamata ba, inda ka ga matasa suna neman su gurɓata rayuwarsu, ka fito ka faɗa, kuma za a kare ka. Amma ka ce wai kana wani irin budget suke so a ba su, wani irin kuɗi suke so a ba su, kuɗin kawai shine su dai wadata da abin da yake gurin su, su yi amfani da shi kuma fi sabilillahi, shi kenan. Amma ka ce wai za ka ta tura musu kuɗi, kuɗi nawa za ka ba su, aiki nawa kake so su? Kawai shine a faɗa ma 'yan Najeriya, kuma a dinga ilimantar da iyaye da matasa kullum, a cocina ne, a masallatai ne, a tashoshi ne, a gurin taro ne. To duk inda ake wannan irin faɗakarwar, za a ga duk wannan abin zai ƙare. Amma ka ce wai a ƙara musu, matasa nawa za ka sa? Mutane nawa kake so ka sa su a NDLEA? Mutane nawa kake so ka ɗauke su? Ko ba gaskiya ba ne? Abin da muke so kawai shine akwai abin da ake kira technology, kuma ita technology nan tana da ƙarfin gane duk wani abu. America gaba ɗaya da kake gani ana yin ƙwaya, ana kuma sayar da ƙwaya masu ƙarfi.
A cikin American?
Amma kuma za ka yi tunanin cewa ya ake a cikin America. Ai kamar yanzu ka je kamar irin su Texas, su California, za ka je ka ga nan ana sayar da ƙwaya sosai, wanda suke ƙwaya, suke yin harkan ƙwaya sosai. Ba kawai Najeriya ba. Saboda haka kana ma tunanin wai ai Najeriya ne, ƙarya ne. Ai duk duniya ba inda ba a ce ba a yi ba a ƙwaya ba, a harkan ƙwaya. Wanda za a ga ma akwai wanda kamar cocaine ɗin nan suna yin shi sosai, kamar irin su wancan Cuba, ga su nan iri-iri. Saboda haka abin da muke cewa shine kawai a ƙara a samu ƙara bunƙasa ita technology, wato yanar gizo kenan ko? To a bunƙasa ta, a ƙara a same ta ta samu karɓuwa ga ko'ina. Wanda menene, akwai inda za ka tura drone kawai, in ka tura drone yanzu tun daga station ɗin nan, tun daga P&B, in ka tura drone, drone zai je har Nyanya, har gaba da Nyanya. Za ka tura drone har ya je ya dawo, kuma zai baka duk abin da yake faruwa a inda ka tura shi, wanda ma ba wai sai an gani ba. Saboda haka abin da muke cewa shine su yi amfani da ƙalilan da yake hannunsu wanda aka ba su, su sayi kaya masu kyau. Duniya gaba ɗaya yanzu ai ba wai tara mutane ba ne, ana maganan AI, ana maganan robot. To menene na cewa wai a tara mutane a ce a'a, kawai ka samu mutane wanda suka ƙware, wanda suka gane aikin, to wallahi shi kenan, an duk wannan abun ya ƙare.
Abraham Umaji, na ji kayi bayanin wasu ƙasashe irin su Amurka a yankin California da Texas da su Cuba da su Cambodia waɗanda suka shahara da matsalar shaye-shaye a duniya. Kuma ko a Najeriya ita wani hukuma ta NDLEA tana da alaƙa da sauran hukumomin ƙasa da ƙasa, musamman na Amurka ko Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda ya kamata a ce suna aiki tare don a yaƙi wannan matsalar. Abraham Unaji, na san ka ji bayanin da hukumar NDLEA ta yi a makon da ya gabata cewa an kama wata mata da cikin ƙarya ta tara muggan ƙwayoyi a wani filin jirgin sama a Najeriya, kamar ta yi ciki, da aka duba aka ga ba ciki ba ne, ashe ƙwayoyi ne da aka haramta shigowa da su Najeriya take so ta yi safarar su zuwa wata ƙasa ko a shigo da su cikin Najeriya. Abraham Unaji, wannan ya nuna kamar Najeriya in tana so ta samu nasarar yaƙi da sha da farar muggan ƙwayoyi a Najeriya, dole sai ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashen duniya, tunda za ga galibi manyan ƙwayoyin da ake kamawa, su cocaine, su wiwi, galibi a airport ake kama su, sai wayanda ake kama a manyan tituna na Najeriya. Sannan hukumar NDLEA za ta iya samun nasarar da take so 100% a ƙasar nan?
Eh, to kaga ai kaman a duk akwai wannan fa, akwai tsare-tsaren nan. Duka akwai shi, saboda yanzu ka je ma a filin jirage duka duka na Najeriya, sai ka ga hukumomi daban-daban, akwai police wanda su aikin su kenan cyber security, akwai NDLEA suna wurin, akwai immigrations, akwai customs, duka suna gurin. Kawai abin da ya kamata a yi shine cewa wannan mutanen a haɗa kansu, saboda lokaci sai ka ga in wannan suna neman su daƙile abin, sai ga wannan kuma su suke ba da kamar goyon baya, ko kuma da suna karɓar ɗan wani ɗan ƙalilan kuɗi, sai ga suna mara ma wannan mugayen mutane masu zuwa da abubuwan nan baya. Amma duk da aka ce maka an zama a tsintsiya
Maɗaurin ki ɗaya.
To kenan, to duk da aka ce maka in wannan hukumar tana guri kaza ta ga abu, za ta ce ma NDLEA, "Kai, ku zo ku ga wannan abun, ban gane ba." In kuma in custom ta ga abin da ya fi ƙarfin da za ta kira. Haka ake aikin. Amma duk da ka ce wai a'a, bari kawai a bar ma NDLEA komai ta yi, ba za ta iya cin nasarar wannan aikin ba. Saboda haka abin da muke cewa shine duka force ɗin, duka force tun daga army har vigilante, duka ya kamata su dawo su yi aiki guri ɗaya. Kuma za a ga duk wannan wahalar da ake ta fama da shi, wannan shaye-shaye da mugayen abubuwa da kake gani a ƙasar Najeriya, za a ga ta zo ƙarshe.
Abraham Unaji, mu sake komawa batun Abba Kyari, wanda a yau wata kotun tarayya ta wanke shi daga tuhumar da hukumar yaƙi da sha da fitocin bugan ƙwayoyi ta NDLEA take yi mishi cewa bai bayyana wasu ƙadarorin shi ba, musamman waɗanda suke Abuja da Maiduguri. Abraham Unaji, na san kana daga cikin 'yan Najeriya waɗanda suke sa ido akan aikin hukumar SARS lokacin da shi Abba Kyari ke jagorantar ita wannan hukuma da ke yaƙi da 'yan fashi da makami da masu garkuwa da mutane a Najeriya. A baya an yi nasara lokacin jagorancin shi, duk da yake daga baya an ta samun zarge-zargen ana yin ba daidai ba, wanda wannan kusan a kowace hukuma ta Najeriya za a iya samun irin wayannan matsalolin. Abraham Unaji, idan ana so hukumar SARS wacce aka rushe ta a baya aka kafa RTRT yanzu ya zama da hukumomin suna aiki na yaƙi da garkuwa da mutane, fashi da makami da safarar muggan ƙwayoyi, me ya kamata gwamnatin tarayya ta yi? Dan na san kana bibiye da wani labari ko wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta na wani ɗalibi a Zamfara wanda yake ya gama sabis ɗin shi, a 'yan ta'adda suka kama shi suna daddaka cikin shi, wanda an ce an kai miliyan 10 kuɗin fansa wa 'yan ta'addan, daga bisani kuma an samu labarai a yau cewa an kashe shi. Wannan abin takaici ne, abin haushi ne a ce mutum ya yi bauta, ya yi karatu wa ƙasa, amma asali a samu masu garkuwa da mutane su yi garkuwa da shi su kashe shi. Idan ana so hukumomi irin su SARS wayanda aka yi a baya kuma aka yaba da ayyukan da suke, duk da yake akwai wasu abubuwa da ba daidai ba da ake zargin hukumar tana yi, me ya kamata a yi?
Kamar shi Abba Kyari, kamar shi a IGP Disu wanda ke yanzu ya shi ne babban hafsan soja, mutum ne wanda ya aiki ƙarƙashin shi Abba Kyari. Kuma lokacin nan sun yi aiki ƙwarai da gaske. Sai dai ka san an ce wai kwai ɗaya ne ke ɓata sauran ko?
Eh.
Saboda haka akwai balagwibi, akwai wannan balagwibin wanda za a ga a duk guri da ka je.
Sai ka ga wannan irin mutanen akwai su ba inda ka je a duniya gaba ɗaya ko kuma a ma'aikata ba za ga akwai bara gurbi wanda su nasu ne wannan, su ba sa son abin ya kyau. Suna cikin gwamnatin kuma ko a gwamnatin ko a fadar shugaban ƙasa sai ka ga akwai bara gurbin. Saboda haka abin da muke cewa shine shi Abba Kyari kam za mu ce to wanda suka aiki tare da shi ne lokacin nan, ko kuma kawai shi ma dai ya ga dai irin abin da ci ne zai sa ya sa hannun shi a ciki dumu-dumu. Amma abin da muke cewa shine bari ita kotu ta yi halinta, ko ba gaskiya ba ne? Bari ta faɗa ma duniya gaba ɗaya gaskiyan abin da ya faru, ko kuma a menene ake tuhuman shi, ko kuma a me aka kama shi. Muna nan muna sa ido. Saboda haka cewa kamar batun ita SARS da kake gani, shi wannan wanda yake aiki yanzu mutum ne wanda aka san irin rawan da ya taka lokacin nan, kuma yana aiki ƙarƙashin shi Abba Kyari. Kaga ko cewa aka ce mutumin da duk wanda ka ga yana da rawa ko kuma taka rawan gani, sai ka duba wane ne gaban shi. To kaga ya nuna cewa ai wanda ya aiki tare da shi, wato shi Abba Kyari, mutum ne wanda za a ce ya ɗan kamanta gaskiya, ko ba gaskiya ba? Saboda menene? Mutum bai cika goma ba, ko ba haka za ka ce ba? Mutum bai cika goma ba. Saboda haka za mu ce kila bai gani ba ne, ko kuma dai kawai ka san wani lokaci kuma akwai ita abin nan kenan, za mu ce kamar temptation a turance. Za mu ce wannan za ta zama kamar abin nan kenan, kamar a ce jarabta ne ko? Saboda abu ne wanda aka sani a lokacin nan da yake, kaga shi jaraba ne wanda ya aza kuma bai ba wanda ya wuce wannan irin jarabta. Saboda haka wani lokaci zai ga mutum ya faɗa cikin dumu-dumu, wani lokaci kuma zai gani zai ga kuma, saboda ka san wani lokaci a rayuwa kuma ka san ita aka ce maka in dai da kwaɗayi ko Aka ce in dai da kwaɗayi kuma akwai menene?
Da wulaƙanci. Akwai wulaƙanci.
Wulaƙanci. Saboda haka kaga shi ma ya nuna cewa yana da kwaɗayi, ko kuma abin da yake da shi, abin da iyayen suka bar mashi, bai yi alhamdulillah ba, ko kuma bai yarda da cewa ai wannan abin sun yi ba, ko kuma sun ishe ni. To nan ne za ka sani, ka san mutane, ka sani cewa wai shi ɗan adam duk inda kai da shi ya nuna cewa shi butulu ne.
Eh, na'am. Na'am, Abraham.
Eh, kana ji na ko?
Eh, muna jin ka, muna tare.
So kaga shi a lokacin da ya nuna cewa abin da ya samu bai yi mashi ba, ko kuma ya raina, yasa har ya je sa kansa a wannan irin rayuwa mara daɗin ji.
To Abraham, kuna ji da yake kuna daga cikin masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya da samar da shugabanci na gari. Wannan abu da ya faru da shi Abba Kyari kusan shekaru 3 na kama shi da hukumar NDLEA ta yi dumu-dumu da matsalar safarar muggan ƙwayoyi da sai da musamman irin waɗannan abubuwan da aka haramta su a Najeriya. Wannan wani darasi ya kamata ya zama ga ma'aikatan gwamnati, musamman waɗanda suke ɓangaren masu kaki?
Eh, kaga a ita ba shi ne na fari ba, kuma ba zai zama na ƙarshe ba. Abu ne kawai wanda inda aka ce maka inda kaga mutum bai da kamar a ce bai da ajiyar zuci ne ko kuma bai da godiyan Allah. To duk sai kaga irin wannan abun yana faruwa. To shi wannan abu da ya faru shi Abba Kyari abu ne wanda za mu ce ya fi ƙarfin shi, amma saboda ya nuna cewa yana da kwaɗayi ya sa a lokacin nan. Kuma ka san wasu kuma kamar shi inda Abraham Lincoln ya ce ne shi babban abin nan shugaban ƙasar Amerika a lokacin nan ya ce in kana so ka san mutum, ka ba shi shugabanci kuma ka bar mashi kuɗi. Ya ce in bai canja ba, to ba abin da zai canza shi a duniya.
Saboda haka kaga ya nuna cewa an ba shi dukiya, an kuma ba shi mukami, kuma sai ya nuna cewa ai kawai ai tun da komai na hannun shi kenan, kawai bari ya ta sharholiya.
Na'am. To Abraham Unaji, wannan hukunci da kotu ta yanke a yau na wanke shi daga tuhumar da hukumar NDLEA take mishi Abba Kyari ya shafi ɓangare guda ne cikin zarge-zargen da ita NDLEA take mishi, wato batun da ya shafi rashin bayyana kadarar shi musamman a Abuja da kuma Maiduguri. Abraham Unaji, wannan yana daga cikin tsarin aiki na gwamnati tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙananan ma'aikata. Idan mutum ya shiga aikin gwamnati, dole ya bayyana ga abin da yake da shi, idan kuma ya sauka sai ya sanar wa 'yan ƙasa ga abin da yake da shi. To amma misali waɗanda suka riƙe muƙaman shugaban ƙasa, za ka ga a karan fari suna sanar wa 'yan Najeriya ranar da ake rantsar da su ga abin da suke da shi ko kuma lokacin da suke cike fom. Amma kuma bayan sun sauka daga muƙamin na shugaban ƙasa ko gwamnoni ko 'yan majalisun dattawa ko wakilai, bayan sun sauka ba a jin labarin me suka mallaka. Daga nan ne za ka ga hukumomi irin su ICPC ko EFCC sun fara bincike na badakalolin biliyoyin kuɗaɗe da ake zargin an yi babakiransu lokacin da yake mukami. Wani tsari kake ganin za a yi yadda idan mutum zai sha rantsuwar kama aiki zai sanarwa gwamnati da 'yan ƙasa cewa ga abin da ya mallaka, in kuma ya sauka ya bayyana ga abin da ya mallaka, sai a san wani ci gaba aka samu ko raguwar da aka samu? Daga nan kuma duk wata dukiya ko wata kadara da ake gani yana da alaka da shi, gwamnati za ta iya kwacewa, don dama ya riga ya ce ga abin da yake da shi kafin ya hau, bayan ya sauka kuma ga abin da yake da shi.
Kaga a ita gwamnati ko kuma za mu ce ita hukuma irin ta ICPC da su EFCC, to inda muke samun matsala da su ko kuma inda muke ganin aikin nasu kamar ruɗu ne. Abu ne wanda mutumin nan yana gwamnati, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ma'aikaci ne babba, director ko kuma minista. Akwai abin da ake cewa searchlight, wato za a ce an sa ba takunkumi ba dai ko kamar an sa wuta ana so a ga haske ko. To duk inda suka sani cewa ai akwai ido kuma ana nan ana kallon duka abin da suka yi, to za a ga duka wannan abin zai ƙare. Amma sai ka gani mutum ya zo gwamnati, minista ne, shugaban ƙasa ne, gwamna ne ko sanata ko duk wani ma abu dai, duk wani abu da ka sani na gwamnati, sai da kuma an koma ana kai mashi kirari, ranka shi daɗe, ranka shi daɗe, sai ka yi Allah ya sai ka ƙara sau biyu. Kuma sai ka ga abin ya hau mashi kai, kuma sai ya fara wani abin nan shiga da nauyi ko kuma ya fara sace-sace, sai da abin da duk bai kamata ba, abin da za a ga ya fi ƙarfinsu. Yanzu ka duba kamar shi a Malam
Abubakar Malami.
Malami, wanda shi Abubakar Malami. Kaga mutum ne wanda da muna mashi kallon mutum ne mai adalci, muna mashi kallon mutum ne wanda ya san dattako, amma sai daga baya sai kaga irin babake da ya sai ka ce wai shin wannan irin mutanen wai su ba su da tunani ne, mutane nan wai ba su da tsoron Allah ne, ko kuma kawai dan sata ne jinin su ne? Sai ka dinga tambaya, ka duba kamar Malami, sai ka ce wai irin kuɗin da irin mutumin nan shi kaɗai ya ɗauka, bai yi ma ƙauyensu hanya ba, bai yi ma ƙauyensu titi ba, bai yi ma ƙauyensu ruwa babban a ce yau suna da babban water ba, bai yi ma 'yan makaranta a ce yaran makarantar ƙauye duka ya ce to duka bari ya buɗe makarantu, bari ya buɗe ma'aikatu, duk bai yi ba. Sai dai aje kuɗin nan. Sai ka ce to me amfanin sata? Tun da menene bai ma albarkace ma mutanen ma da yake wakilta ba, saboda ko kai minista ne, ko kai shugaban ƙasa ne, ko kai gwamna ne, duk inda aka ce maka an zaɓe ka, aka ce ka wakilce wannan mutane, mutanen ka ne kake wakilta. Saboda haka yanzu ya ba mutanen Kebbi da mutanen inda ya fito, inda mahaifar shi, ya ba su kunya. Saboda menene? A lokacin na aiko ana mashi kallon a wannan mutumin ya san aiki, wannan mutumin babban lawyer ne, amma sai daga baya sai ka ce wai shin wai karatun nan suka yi duka dama ƙarya ne, ko kuma dama can yunwa ne, ko kuma dama can ba su da wadatan zuci? Sai ka ta tambayar nan ka ce duk mutanen nan sai ka ga suna tashi suna bar Yanzu ka duba kaman a wannan mutumin wanda ya yi ministan aviation, me sunan shi?
Femi Fani Kayode? Femi Fani Kayode?
Yawwa, ka dube shi. Eh, ka duba kamar shi, iyayen shi fa tun a lokacin da aka fara kafa Najeriya, a lokacin iyayen shi ga uban shi babban mutum ne wanda an san shi, wanda kuma duk duniya an san da zaman shi. Amma sai ka duba kamar shi ga ya sata kuɗin aviation, aiki da aka sa yi aviation bai yi ba. Eh, sai ka duba wanda Sirika wanda
Hadi Sirika, Sanata Hadi Sirika.
Hadi Sirika, Hadi Sirika, ka je ka ga abin da ka duba irin kuɗin da ya sata. Ka duba mutum kamar Amaechi, ya zauna ya ci kuɗi, ya kasa ma zuwa ma ƙasar jihar shi saboda abin kunya. Ga su nan daban-daban, mun fara kira ya gama duk mun ɗauki lokaci. Akwai wanda kuma sun ma sun yi satan kuma suka koma kuma suka je suka shiga gwamnati da lallai da dole saboda mai tsoro. To in ka san ka yi abin nan kuma ka san ba za ka iya fita daga gidanka ba kai kaɗai, to me na satan, me na babakeren? Kaga bai da amfani da saboda haka muna kira ga duk wani wanda ya san yana gwamnati, tun da ƙaramar hukuma har shugaban ƙasa, har fadar shugaban ƙasa, yawancin sace-sace da kake gani, sai ka ga mutanen da suke tare da su ne suke kawo masu wannan irin abin kunnen su. A yin labai akwai wani aiki da ake so a yi, ko mu sa sunan kamfanin ka ne, ko mu kawo wani kamfanin ɗan uwanka ne. Shi kuma zai ga to a menene, zai ce to duk bai gane ba. Wani kuma an kawo masa kawai takarda kawai, in ya gaji ne ko kuma rashin duba ne, kawai sai sa masa, kuma bai san cewa ai an sa shi ne a cikin wani irin tsaka mai wuya. Saboda haka kira muke da ya kamata ICPC da EFCC da police duka su kaga duka wannan ma'aikatan suna da anti-crime agency dukansu, amma matsalar da ake samu, ba a barin su yi aikin su inda ya kamata. Ba a barin su a ce to an ba ku wannan hukumar, ka yi aikin ka. Yanzu ka duba kamar shi babban abin nan na EFCC, to da yawa za a ga ana daƙile. Ka duba kamar ka duba irin kurin da ya lokacin Yahaya Bello, ya ce in bai kai Yahaya Bello prison ba, ya ce shi zai sauka, zai sauka aikin shi. To har yanzu ba gashi ba. Kaga ya nuna cewa ashe duka abin kawai ruba ne.
To Abraham
Salo ne. Saboda haka kira muke mu
To Abraham Abba Unaji, na ga lokaci ya fara ɗaga mana hannu. Wannan matsala ta yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma safarar muggan ƙwayoyi da hukumar NDLEA take a Najeriya tare da sauran hukumomin tsaro. Su 'yan ƙasa wace gudunmawa za su bayar don a yaƙi wannan matsalar? Domin za ka ga a hukumar EFCC ko ICPC za ta kama mutum, musamman 'yan siyasa, a hukunta shi, a kai shi kotu, daga bisani a sake shi ya fito, mutane shi su tarbe shi hannu bibbiyu, ya tsaya takara ma ya ci zaɓe ko gwamna kuma kamar haka, ba tare da mutane sun nuna damuwarsu akan wannan mutumin shi ya saci kuɗinsu a lokacin da yake riƙe mukamai a baya ba. Mu 'yan ƙasa wace gudunmawa za mu iya bayar wajen kawo ƙarshen matsalar cin hanci da rashawa da safarar muggan ƙwayoyi a ƙasar nan?
Eh, kamar kaga inda muke samun matsala shine gwamnonin ba su ma bar sarakan ma su yi aikinsu ba. Gwamna yanzu yana zuwa zai ce maka sabon gwamna, sabon sarki. Kaga wannan ma kawai matsala ne. Kuma mu a inda muka tashi, kamar ni da na tashi a Zaria, in aka ce maka yau za ka je gidan sarki, sai ma ka je a natse, saboda ka san me, mutum ne wanda ya tara ilimi, mutum ne ya daɗe ya karantu. Saboda haka duk inda ka je gurin shi za ka ga abin ilimi daban-daban a hannun shi. Za ka ga mutum ne wanda ya daɗe yana karatu da yawa. Saboda haka amma za ka ga sai ka ga gwamna yanzu kawai na tashi zai ce ai wannan mutumin, wannan sarkin bai ma taimaka min lokacin da nake son in samu gwamna ba. Kaga kuma duka abin zai ɓaci. To kira da muke shine malamanmu, fastocinmu da iyaye, kowa na da haƙƙi akan wannan yaƙi da cin da abin nan. Abu ne wanda yaƙi ne don kowa.
Kowa kuma ya kamata ya tashi ya ce, a wannan abu fa in yau ta gyaru, ta gyaru mana dukanmu. In yau ta lalace, dukanmu ne za mu yi wahala. Saboda haka a faɗa ne na wanda Talabijin, wanda suke gidan rediyo, kowa na da haƙƙi a cikin wannan yaƙi.
ya shafi kowa.
Saboda haka abu ne wanda ya kamata kowa ya tashi, kowa kuma ya faɗan ma kanshi gaskiya. Wai shin wannan abin haka za ta faru? Wannan abu haka za mu bar shi ta faru? Mun kyauta ma kanmu ne? Kaga duk bai yi ba.
To madalla.
Kira muke da kowa da kowa.
Ya ba da gudunmawar shi.
In dai kana kishin Najeriya, ya kamata kowa ya yi ma kanshi wannan karatun ta natsu.
To madalla Abraham Unaji, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin shirin siyasar Najeriya a yau a wannan lokaci.
To godiya nake, Allah ya bar zumunci.
To madalla, masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan zamu aje aya a cikin siyasar, wato shirin siyasar Najeriya a yau na wannan lokaci da muka duba matakin da wata kotun tarayya ta ɗauka na wanke wato Abba Kyari daga tuhumar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta wato NDLEA take yi mishi na rashin bayyana ƙadarorin shi. Yanzu a madadin bakon namu da ya kasance tare da mu ta yanar gizo, wato Abraham Abba Unaji, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe za mu kawo muku wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau, da fatan za mu yi lafiya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.